Ina tare da gwamnati, ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf dan albarka.
Akwai wani tsagi daga cikin mutane kuma sai a ci daɗi lafiya, a ci daɗi lafiya. Kai baka cikin yana cikin?
A'a, to ai mu ne a ci daɗi lafiya, cin daɗi ko kowa yana da buƙatar ya ji daɗi. Waɗanda suke wahala ba ta kisa, su ma sun san yaudarar kansu suke, sun san wahala tana yin kisa. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yawwa, Duk wanda ya san ka san dan gwarmaya ne kai.
Producer Gwammaja. Kwarai kuwa.
To, ga PDP, ga APC, ga ANPP. A ina kake? Kana gwamna, kana gurin ɓangaren Kwankwasiya?
To ai abin da duk mai hankali zai tsaya ya duba. Ka samu shekara da yawa kana gwagwarmaya kana neman aiki, producer. Bayan wahalar da aka sha sai ka zo ka samu aiki. To wane tunani ne ko hankali zai ce bari na ajiye aikin da nake yi kuma in tafi neman aiki?
Na'am. Aka ce
Jami'an nan dai yanzu ne muka fara ɗan ɗosa na hannu a ciki muna kaiwa baki. Kada ka manta, duk ɗan siyasa da ka gani a duniya nan daga sama har ƙasa, musamman a tamu ta Najeriya. Kowa interest ɗinsa ita ce ta farko kafin interest ɗin wani.
Na'am.
Duk wanda za ka ɗauko ka kawo misali, interest ɗinsa shine na farko. Menene zan fara samu sannan wani interest ɗin ya biyo. To ka gani, alhamdulillah, a yanzu na yi gwagwarmaya a Kwankwasiyyar nan. Ba mulki, mu muke wa jam'iyya hidima.
Na'am.
Yanzu mun samu gwamnati, babu laifin tsaye babu na zaune. Shi kansa mai girma gwamnan jihar Kanada ya kawo dalilai wanda duk mai hankali zai gane dalilin da yasa zai shiga wancan tafiyar ta APC. Me ya kamata mu yi mu al'ummar Kanawa? Na farko, mu zauna cikin danasha, gwamnati kenan. Sannan kuma mu taimaka masa cikar burinsa na magance matsaloli da suke tunkaro jihar Kano. Da haka ni ina tare da gwamnati, ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf dan albarka.
Akwai wani tsagi daga cikin mutane kuma sai a ci daɗi lafiya, a ci daɗi lafiya. Kai baka cikin yana cikin?
A'a, to ai mu ne a ci daɗi lafiya, cin daɗi ko kowa yana da buƙatar ya ji daɗi. Waɗanda suke wahala ba ta kisa, su ma sun san yaudarar kansu suke, sun san wahala tana yin kisa.
Na'am.
Yauwa, da haka mu muna ɓangaren cin daɗi lafiya. Ai ba ma a ci ba ne, mun riga mun so mu ci tafi a tafi muke cikin daɗi yanzu.
A cikin tsagin naku misali daga cikin yan fim wasu nuna sun bi gwamna, wasu kuma sun kusa rubuta ko a fasar ɗinsu ko a aikace ko a rubuce. Me aka ce game da wannan mutanen suka ɗan ɓuya suna tsoro ne ko menene?
A'a, ba mamaki, ka san mutane akwai abin da ake kira individual differences. Kowane ɗan adam yakan zaɓi lokacin da zai bayyana wani abu nashi. Wataƙila yana so ya tuntuɓa, ya gana da wasu, ya ji matsaya, ya ji menene interest ɗinsa sannan ya faɗa. Amma mu irinmu wanda dama 100% gwamnan muke yi, kuma Kano ce a gabanmu, sauyi muke nema a Kano, da haka ba wanda tun kafin a faɗa already muka gaya wa duniya mu muna tare da mai girma gwamna. Kuma muna nan za mu ci gaba da taimaka masa da jawo wasu al'umma domin taimakon tafiyarsa.
To wani kira kai Bari kira kai wa jagora shi kan wannan tafiyar. Shin ya shigo ko kuma dai ya da jagora ko gwamnati?
Ok, mai girma jagoran mu Kwankwaso?
Eh, wani kira ku yi masa shigo akan abin nan? Ya haƙuri ya tawo a tafi da shi ne ko kuka ganin yaya?
Ai ni a tunani na Gwammaja, duk wannan yayi haƙuri ko kai haƙuri, an riga an wuce wurin. Saboda kafin a bayyanar da manufa har a ce an koma wani ridi aka yi ta wannan tattaunawar. An zauna ya fi so shurin masaki domin a samu matsayar yaya za a tafi tare. To amma shi kansa a gani na, a tunani na, shi kansa jagoran yana gani APC din interest din shi da take ta farko ba zai cimma wannan nasara a wurin ba. Shi yasa ya ga cewa shi ma garaya ya bi wani wurin inda shi ma zai fara biyan buƙatar kansa kafin buƙatar al'ummar jihar Kano.
Ai kuma ga deputy kuma har yanzu na jikin ku, kuma shi kuma har yanzu na tsagin ku me za ku ta gani?
Eh to ka san rigima siyasa irin wannan, in baka manta ba lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya fara da Injiniya Magaji Abdullahi.
Na'am.
Da rigimar nan aka tafi aka tafi aka tafi ana yi, ba a zauna lafiya ba. Amma da zaɓe ya zagayo sai ya ajiye shi, sai ya saka wa Gwarzo. Haka lokacin Ganduje shi ma ya fara da professor, shi ma aka tafi da rigima da rigima a gaba ya ajiye shi ya kawo Gawuna. So don haka idan ta maimaita akan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cewar ga wani abu ya taso, to za a tafi a gurgura. Tunda manufa ta bambanta, alƙibla ta bambanta, ina dai roƙon a yi haƙuri da juna a gangara 2027 ɗin. In ya so mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauko wani mataimakin ya sa, shi ma na san takara zai tafi nema ta gwamnan jihar Kano.
Na'am. To me ka iya cewa game da 'yan jam'iyya wanda In APC da ku same su, an same su cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da sauransu?
Ai mu alhamdulillah dole ne mu gode wa mu nuna gode mu wurin Allah subhanahu wataala, saboda yadda ake expected din abin nan zai zo ya kasance ga baki ɗaya Allah sai ya shiga lamarin. Ran da gwamna ya dawo zaka ga duk wani kusa a jam'iyyar APC din na jihar Kano yana cikin gidan gwamnatin jihar Kano. Kuma lokaci ɗaya bayanin da Barau yayi, mai girma Barau Mali yayi da mai girma Abdullahi Umar Ganduje suka yi, sun nuna babu zancen ma wani ya ce zai fito takara, balantana a raba kai, balantana a raba kan hankalin gwamna. So kaga kenan da mu da su duka ɗan juma ne da ɗan jimmai. Dama APC ɗin na ai mun yi ta a da. Muka fita saboda wani dalili, yanzu mun dawo. So dama ai da ɗan juma ne da ɗan jimmai, kuma dukkaninmu an ce Kano ita ce a gaba sannan siyasa. So kaga tun da Kano ce a gaba, mu burin mu kenan al'umma jihar Kano su samu ilimi, mu a fito da talaka daga kangin wahala, abin tsaron nan da yake doso mu jihar Kano a kare shi, abubuwan more rayuwa da federal government take ba wa jihohi da suke cikin jam'iyyar ta mu samu, ya kasance Kano ta zama tamkar sabuwar Najeriya a cikin Najeriya.
Idan na yarda da magana kamar sakara kenan yanzu kai jagoran ka shine Ganduje kenan ko mai girma Ganduje shine jagoran ka kenan yanzu ko? A AP
Ni jago kafin ita jam'iyyar APC tana da jagorori da yawa, amma bisa ka'ida da tsarin mulkin jam'iyyar APC, gwamna a kowace jiha, gwamna mai ci shine jagoran wannan jam'iyyar. Da aka Abba Gida Gida shine jagora na, tunda bisa ka'ida da tsarin mulki ma shine aka ce jagora, kaku shine jagora. Shi mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ai uba ne, kuma za mu ci gaba da kallonsa a matsayin uba. Kuma duk muke da buƙatar wata shawara da za mu tafi daidai, za mu je wurinsa kuma ya ba mu shawara, amma jagoranci yana wurin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Me za ka ce wa al'ummar jihar Kano da kuma sauran 'yan Kannywood baki ɗaya?
Ni ina kira ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya kwata na birane da na ƙauyuka da mu zo mu haɗa kanmu yadda wannan shugabanni na siyasa a jam'iyyar APC suka haɗa kansu, suka yarda da cewa a tafi a gudu a tsira tare, a sa jihar Kano farko. Kowa ya gane zai ba da gudunmawarsa wanda zai iya yi domin cimma nasarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu kuma in Kannywood, tun da yanzu mun zama cikakkun 'yan siyasa, ka san da mu 'yan ana siyasa ne, amma yanzu mun zama 'yan siyasa. To mu ma mu gane kowa ya riƙe gidansa, ya gane ina ne zai amfana, ina ne zai kawo wani ci gaba a harkokin kasuwancin fina-finai da shirya shi a jihar Kano da duniya gabaki ɗaya. In kai dan APC ne, ni dan NNPP ne misali, to harkar siyasar mu daban, harkar mu ta fina-finai daban. Kuma da matan a haka muke, zaka ga wasu suna can, wasu suna can. Idan bikin mu ya zo, mu zaka gani. Idan mutuwa aka yi, mu zaka gani. Idan wani abu ne ya shafe mu, zaka ga yamu yamu ake ganin mu. Wurin harkar fina-finan mu yamu yamu ake ganin mu. Harkokin siyasar mu dama ba mu sanka shi da harkokin kasuwancin fina-finan mu ba. So da haka alhamdulillah.
To muna godiya mai girma Shaba, kuma ƙara taɓan ka a kowane lokaci in an amfani haka ta ƙara zagayowa insha Allah.
To ina godiya sosai da bani wannan dama. Allah ya albarka.